Masu kallo, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Kundin Kannywood, shiri wanda yake kawo muku al'amuran da suke faruwa a masana'antar shirya fina-finai ta Hausa. Sunana Aminu Sharif. A kullum akan samu kwararowar sabbin mutane waɗanda suke da yaƙinin kawo canji a wannan masana'anta tamu ta Kannywood. A wannan shiri zai ɗauki bakuncin wani ɗaya daga cikin waɗannan fitattun baƙi waɗanda suka kawo kuma ya zama zauto zarata a cikin zaratan waɗanda suke kawo ko kuma kawo canji a wannan masana'anta ta Kannywood. Ku biyo mu domin ganin ko wane ne wannan bako da kuma yadda hirar tamu za ta kasance. Masu kallo, barkamu da shigowa cikin wannan zaure. Yau muna tare da ɗaya daga cikin zaratan sabbin masu shirya fina-finai kuma ɗaya daga cikin jerin jagorori na ƙungiyar masu shirya fina-finai ta jihar Kano, wato Abdallah Tahir Ahmad, wanda aka fi sani da Alkinana. Alkinana, barka dai.
Barka dai.
Na gajiya?
Ba gajiya.
Ya harkoki?
Wallahi alhamdulillah.
Ya kuma aka samu industry?
Wallahi lafiya kalau, mun same ta cikin alkhairi.
To masha Allahu. A taƙaice, wane ne Abdallah Tahir?
Ni ne Abdullah Tahir Ahmad, wanda kuma aka fi sani da Alkinana, wanda shi Alkinana suna ne dai, laƙabi ne da na ɗauko shi tun daga Saudiya.
Masha Allah.
Dalilin wani travel agency da nake ma'amala da shi a can har na zo nan na buɗe. To kuma sai sunan har sai ya bi ni ya zamanto ya zama laƙabi na.
Kana nufin cewa kai mazaunin Saudiya ne ka dawo nan ko?
Eh, alhamdulillah, na kai shekara 21 a Saudiya. Nakan je in dawo, in je in zo, in je in zo. Kusan tun kusan 92 na fara.
Masha Allah.
Eh, to sai wannan lokaci kuma tun lokacin da ina Saudiyan, ina cikin, zan ce cikin Kannywood, dai da bana cikin ta yanzu a nan, tunda a nan aka fi saninta a Kano, amma a can ma muna yi mun daɗe. Dan akwai wani ba zan manta ba, yana nan shi ma yanzu a cikin wannan masana'anta, Hazen. Hazen ɗin nan kusan shekara 20 muna tare da shi a Saudiya. Kuma shekara 18 da ya wuce, ba zan manta ba, akwai wani fim ma da muka yi shooting da shi a can.
Masha Allah. Tun farko ya aka ka samu sha'awar ko kuma burin ko ƙudurin kasancewa a cikin wannan harka tun daga tushe?
To alhamdulillahi, kamar yadda na faɗa a wasu gurare da a baya, tun ina wannan guri akwai wanda suke, ina da wani makoci da shi kuma yana cikin wanda suke yin wani shiri na wani series da ake yinsa da azumi. To wannan ina ɗan bin sa haka wani lokacin mu ɗan je location haka in ga irin yadda suke yi. Daga baya kuma sai na ɗan samu ɗan ra'ayin abun, sai na ga ina sha'awar ni ma na yi in shigo cikin harkar. To amma wani lokacin abubuwa sukan hana ka shigowa. Dole kana buƙatar ka samu ɗan dama ko lokaci da ya zamanto ka san ba kuma ba ne kawai dan ina sha'awar wannan abun kawai in faɗo cikin sa kai tsaye. Iya buƙatar in ma san shin me wannan abun. To gaskiya tun a wannan lokaci na samu sha'awar wannan harkar 100%. To bayan na dawo shekara 4 zuwa 5 da suka wuce, na shigo na ɗan shiga industry ɗin haka, nake ɗan ganin irin yanayin yadda take, ya harkokin suke, ya abubuwan suke. To kuma sai Allah ya sa ne catch up da wani makoci na Salisu Muhammad Officer, shi kuma sakatare ne na MOPPAN. To kuma muna yawan magana da shi haka yau da gobe, yau da gobe, har dai na ce to yau in Allah ya na yanke shawara zan je zan fara.
Kana nufin kenan cewa ta hanyar shi Salisu Officer ka shigo wannan?
Eh, to zan iya cewa haka din ne, tunda ka san aka ce komai da sila. Eh, shi ne kusan sila, dan da na shigo din ma da shi muka fara, saboda shi ne wanda na fi wayewa da shi a wannan lokaci, da shi muka fara, dan fim ɗina na farko ma shi ya yi producing.
Wanne ne fim ɗinka na farko?
Shi ne Kukan Ƙarshe.
Kukan Ƙarshe.
Eh.
Kukan Ƙarshe kai ka rubuta ko kuma tun a Saudiya kake ƙudurar da shi ka je ka yi abun nan ɗinsa ka to da shi, ko kuma a nan ne ka ƙoƙari ka samar da labarin, ka ƙoƙarin ka shirya shi?
Eh, gaskiya a nan na samar da labarin, dan da ba shi ma zan yi ba. To da na zo na karanta labarin sai na ga labari ne mai kyau.
Irin wanda kuma nake da tunanin yi, kuma labari ne na shi Salisu Muhammad Officer.
Nasa.
Labarinsa ne.
Tuwo na mai na kuka yi kenan.
Tuwo na mai na labarinsa ne. Sai na ce to tunda labarinsa ne zai fi dacewa da ya zama producer, ya producing fim ɗin. To shine ya zo da labarin, na karanta, na duba, na ce yayi. To amma gaskiya da yake labari ne na shugaban ƙasa. Duk inda ka ji an ce shugaban ƙasa a fim, to ka san akwai wasu tsibire-tsibire, wasu abubuwa da ka san dole sai ka tanade su.
Ƙwarai da gaske.
To imin wannan bayani na ce to ba matsala, duk da cewa fim ɗina ne na farko, ina son ne abu wanda yake da inganci, abu mai kyau, ba wai don kawai na shigo yanzu ba wai in ɗan yi ɗan abin da zai zamanto ba shi da inganci. To shi yasa na fara da wannan Kukan Ƙarshe.
Kai a matsayi da yawa wasu kan shigo a wani matsayi, ko su zo a mawaƙa ko masu ɗaukar hoto ko riƙe sound, wato abin magana, ko kuma ma su fito a matsayin jarumai. Idan abin ya ƙi sai su canja fanni, su canja wani ɓangare. Kai tun farko baka guje ma wani ɓangaren ba, a matsayin mai shirya ka shigo, ko kuma ka gudu dai daga wani gurin?
Eh, gaskiya a matsayin mai shirya na shigo. Mutane da dama tun a Saudiya ma wasu ke cewa ai ya kamata ka je. Akwai marigayya, Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata, Biba. Akwai lokacin da ta je, mun daɗe kusan kwanan ta ma biyu a gidana a Saudiya.
Allah sarki.
Eh, mun daɗe muna hira wannan abin da ita da sauransu akan in zo in zama actor, in yi kaza. To gaskiya ba ni da sha'awar fitowa yau a yanzu in zama jarumi.
Ka zama jarumi.
Ni na shigo a matsayin mai shiryawa.
Nan gaba kuma kana sa ran zaka zama jarumin ko
Eh, to gaskiya ba ni da tunani a yanzu cewa wai ina da tunanin zan zama jarumi, sai dai ka san shi fim kana cikinsa baka san abin da zai biyo baya gobe ba. Mace ce mai ciki, za ta iya haifar namiji ko za ta haifi mace, komai zai iya faruwa.
Me ya baka ƙwarin gwiwa ganin cewa ya kamata ka buƙaci ka shirya wannan fim na Kukan Ƙarshe?
Eh to abin da ya bani ƙwarin gwiwa, saboda fim ne wanda ya zo da labari na shugaban ƙasa adali da kuma yarinya da ta taso da rayuwa ta ƙauye, ta tsinci kanta a birni, da ta zo kuma har Allah Ubangiji isa ta yi karatu, ta yi ilimi, ta kai wani matsayi da har shugaban ƙasa iganta, ya so ta, ya kuma aure ta. Kamar wannan wani saƙo ne kake tura da cewa duk inda mutum yake zai kuma iya tsintar kansa gobe a wani matsayi da bai taɓa tsammani ba. A ƙauye take tana soyayya da wani ɗan ƙauye ɗan uwanta, aka raba su, aka kawo ta birni, ta karatu, ta koma ƙauyen. To bayan ta koma da ta dawo ɗin tana aikin banki, kuma har ta zo ta yi wani abin da shugaban ƙasa ya ga mutuƙa yana santa, ya kuma dinga bibiyar ta har sai da ya samu kanta ta aure shi, duk da ta ɗan ba da ɗan matsaloli a wannan lokaci kafin ta yadda, daga baya kuma ta yadda ta aure shi. To labari ne wanda irin mai kallo zai ji daɗin kallonsa.
Su waye suka wanzar da labarin?
Eh to a cikinsu dai akwai manyan jarumai kamar shi shugaban ƙasan, akwai Kabiru Mai Kaba, akwai su amininsa su Shehu Hassan Kano, akwai su Alasan Kwalle Bakin Wake wanda ya fito a shine mai kula da harkokin shugaban ƙasa, su Bashir Kaya, duk da dai sauransu. Akwai su Gambo Ubantani wannan wanda aka fi sani da Sadiq Sani Sadiq.
Fim ɗin ya ɗauke ku kaman tsawon wane lokaci kuna wanzarwa, ganin cewa kai sabo ne?
Eh to gaskiya mun ɗauki sati 2 a yin fim ɗin, amma saboda wasu ɗan abubuwa da muka gani da gyararraki da muka tsaya muka yi, sai da muka kusan yin wata guda.
Wata guda ana gudanar da shi.
Eh, muna yin sa.
Yanzu yana wane matsayi kenan shi fim ɗin?
A yanzu matsayin da yake a matsayi ne na an gama komai, kawai muna jiran lokaci ne na wanda ya dace mu sake shi a kasuwa.
An gama haɗa kasuwa, an fara talla duk an yi komai da abubuwa.
An fara talla, mun fara ɗan sa shi a cikin ɗan fim sababbi suna fita, kuma muna ɗan yayyaɗa shi kamar akan billboard, mun ɗan ɗoɗɗora da a social media, muna jiran idan ya gama karɓuwa mutane suka san wani irin abu ne ma tukunna, sai mu zo mu sake shi a kasuwa in Allah yadda.
Ana ta dai talla. Ana ganin cewa kamfanin Alkinana gaskiya ya yi yunƙuri matuƙa wajen kamar tallatawar, tunda za a iya cewa wannan fim shine karo na farko wanda aka ɗora shi akan billboard da aka abin nan. Me yasa kake ganin cewa ka tunkari wannan hanya na ganin cewa ka faɗaɗa ko kuma an wanzar da tallansa fiye da saɓanin yadda aka saba gani a wannan masana'anta?
To alhamdulillahi, harkar billboard kusan tun da na dawo daga Saudiya harka ta ce, banda harka sai ta billboard.
Au, to ashe gida ne kenan.
Ni dama eh, sana'a ta ce yin billboard, ya irin manya da ƙanana, kowane irin billboard da printing ɗin bana, duk dama shi aikina ne tun kan ma na zo na fara Kukan Ƙarshe. To da aka zo aka yi wannan, sai na ga wani dama ce ya kamata a fara yi, a fara ɗora shi akan billboard. Shi kansa mai wucewa, 'yan kallo da 'yan wucewa masu hanya za su ga cewa wannan wani sabon ci gaba ne, kaga an fara ɗora wani fim akan ma billboard, abin ya fara nisa. To wannan ci gaban ba Alkinana zai zo ba, Zai zo masana'antar ne, tunda ai ba a san Alkinana ba sai wanda yake cikinta. Amma ɗora tan da aka yi, gobe wani zai iya sha'awa, a barin ɗora nawa ko na wata ɗaya ne.
Shin akwai wanda ya sha'awa a yanzu ko kuma har yanzu shiru dai tukunna?
E to, gaskiya sama da mutum 10 sun tunkare ni da cewa su ma suna son zan ɗora masa akan billboard ɗin. Tunda dama shi na fim baya wuce wata ɗaya.
Masha Allah.
Lokacin da kake saran zaka sake shi da sauran wata 2, to ka iya sa shi mutane su ta ɗan gansa, kuma ana son ka ɗan sa shi a gurare da ɗan daban-daban, kamar yadda na sa a Zoo Road, na sa a wajen Katsina Road, na sa a nan a wajen BUK Road, waje guda uku. To haka dama ake buƙata, kuma ya zamanto ga posters suna yawo. Ni wani sabon hanya ne a matsayina na wanda nake talla, nake ɗan promotion, to bari in shigo da wata hanya da zan yi promoting fim ɗin nawa, hanya sabuwa, ba wai ta rediyo ba, duk da dai dole sai na yi rediyon. To amma bari in shigo da billboard da sabon abu ne. Mu jarraba mu gani ko Allah zai sa ya zama wata hanya ta ɗaukaka shi kansa fim ɗin.
Masha Allah. Gaskiya ne. Akwai shi al'amarin musamman wanda za a iya cewa abin da muke kira kantawaye. Kantawaye kuma akan samu a ɓangarori da dama, ko mai shiryawa ko mai ɗaukan nauyi ko jarumi ko jaruma. Wani kantawaye za a iya cewa Alkinana ganin cewa shi sabo ne ya fuskanta a yunƙurinsa na ganin cewa ya shirya wannan ƙasaitaccen fim na Kukan Ƙarshe?
To alhamdulillah, ka san komai a rayuwa sai ka samu saɓani. Gaskiya zan iya gode wa Allah in ce alhamdulillahi, a kusan na mai na aka yi na fito an zo an fara wannan abu. Gaskiya dai an ɗan samu ɗan kurakurai, ɗan saɓani, to amma bana tunanin ya kai wani saɓanin da za a iya cewa an samu irin dan kantawaye. Dama ina shigowa ma ni na ji wannan kalma, in ka ɗan shigo sabo za ka yi fim sai an ma kantawaye. Ɗan abin da za ka kashe ₦10,000 za ka sa ka kashe 20, ko kuma lokacin da za ka yi na kwana 10 za ka yi kwana 20. To gaskiya alhamdulillah mu mun samu kwatantawa to wannan abu, duk da cewa dole ba yanda za a ce kayi harka ba tare da an ɗan samu ɗan saɓani kaɗan ba, amma an ɗan samu, kuma wannan ya zama kamar experience irin gaba za a guje shi, ba za a bi wannan layin da aka bi ba.
Yanzu dai ka waye kenan ko kuma har yanzu ana ƙoƙarin a samu abin nan?
Alhamdulillah. A kuma ai an waye, an daɗe da wayewa ai.
Masu kallo, kuna kallon wannan tattaunawa da muke da wani daga cikin kuma jagorori kuma fitattun masu shirya fina-finai a wannan masana'anta tamu ta Kannywood, wato Abdallah Alkinana. Za mu je hutun takaitaccen rabin lokaci, idan mun dawo kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallo, barkamu da dawowa cikin wannan tattaunawa da muke da ƙwararren furodusa, wato Abdallah Ahmad Tahir. A Abdallah, akwai al'amura da za a iya cewa kamar hasashe ko mafarki ko kuma wani buri da kake ganin cewa mai kyau ne ga wani abu ko kuma misali kamar ga masana'antar. Shin menene ya sa ka hango cewa wannan masana'anta ta Kannywood tana da shi, ko kuma wani gwaggwaɓan abu da za a iya samu isa ka ninkayo waɗannan maƙudan kuɗaɗe ka zo ka ninka aka shirya wannan fim na Kukan Ƙarshe?
To, gaskiya ni na ɗan yi bincike a wannan masana'anta. Wallahi masana'anta ce wadda take da ɗimbin alkhairi. Akwai kuɗaɗe, ba kuma wai kuɗi za ka zo ka ɗiba ba, a'a. Akwai abubuwa da za ka zo ka zuba kuɗaɗen naka kuma ka fito da kuɗaɗen naka har ka samu riba.
Masha Allah.
Albarka ce a cikinta, amma da dama wanda suke cikin nata ba sani ba.
To.
Suna kwance a rijiya ne amma ba san me rijiyar take cike da shi ba.
Kai ka sani kenan.
Ni na ɗan hango wani ɓangare, ba zan ce duka ba, amma ɓangaren da na hango shine isa hannunarka.
Ok. To. Eh.
Ka san kuma dama shi a harkar kasuwa, tunda ba Kannywood na fara zuwa ne harkar kasuwanci ba, ni na san zan iya sawa, zan iya asara, zan kuma iya mai da kuɗi na, kuma zan iya cin riba. Amma ni ko yau na faɗa a wannan fim ɗin da na yi, babu abin da zai hana ni in ƙara yin wani, in ƙara yin wani, in ƙara yin wani.
Masha Allah.
Saboda ni na san in Allah ya idan yau ban samu ba, gobe zan samu, saboda na san alherin da yake cikinta. Tunda yau kyamara ƙwaya ɗaya kawai idan ka siya ka ajiye, ka ce wane ga wannan, to duk fa lokacin da za a fita location aka karɓe ta kwana ɗaya zaman kuɗi take. To ba ko ina ba ne zaka je ka aje kayanka a kasuwa kai tunanin zai baka haka, sai ka siyar zaka je ka siyo wani. Wannan kuma a kullum a location ɗin nan ana a Kannywood ɗin nan ana fita location 50, 30, 20, ya danganta, wani lokacin 10. Kuma kyamarar nan zai wahala a yi sati guda ka ga ba a zo an karɓe ta ba. To gaskiya har ga Allah ni na ɗan yi iya nawa tunanin, na ɗan iya nawa hasashen, na hango cewa in Allah ya yarda Akwai alheri a cikin wannan tafiya, ko da dai a farko baka samu ba, duk da dai ba na fidda ran zan samu. To amma ko da ban samu ba, insha Allahu ina da yaƙinin gobe ko jibi zan samu da ikon Allah.
Wannan yana nuna cewa irin alkhairan ko kuma yaƙinin ko kuma jajircewar da kake ganin cewa idan aka tsaya za a ci moriyar ita wannan masana'anta, shi kake ganin ya janyo cewa mutane suka yadda suka zaɓe ka a sabon shugabanci da ka samu na mataimakin shugaban masu shirya fina-finai?
To gaskiya ba zan iya cewa a'a ba, kuma ba zan iya cewa eh ba. Tunda kusan lokacin da aka zo aka yi wannan zaɓe ban yi wani daɗewa a cikin wannan masana'anta ba da za a ce kowa ma ya san ni. To amma akwai wasu mutane da suka tabbatar da cewa a irin yanda na shigo da abin da na shigo da shi da belief ɗin da nake da shi na cewa ga abin da zan iya, shine isa ka kamar ɗazu muna a wannan nake gaya maka cewa akwai wasu lokuta da in za ka yi abu kana duba me wannan zai iya yi gaba, me i a baya, me kuma zai iya yi a gaba. Wani lokacin za ka ga bayan in ba ta yi kyau ba, to sai ka duba yanzu wani irin mutum ne kuma me zai iya yi a gaba. To yana tunanin shine yaƙinin da isa wasu a cikin wannan shugabanni da ake wannan tafiya da su a lokacin suka ce suna ganin ya kamata a sa ni. Ganin yanda na shigo wannan masana'anta, suna ganin cewa idan har na shiga cikin wannan jagoranci, to in Allah yadda zan ba da gudunmawa, wanda kuma alhamdulillahi an zaɓe ni, kuma in Allah yadda wa'anda suka zaɓe ni ba za su ji kunya ba.
Yanzu shi wannan fim ɗin ku kamfanin Alkinana ne zai buga ko kuma za ku siyar da shi ne ga 'yan kasuwa kamar yadda aka saba?
To kamar ni yanda na sani cewa duk lokacin da kai fim, na farko shine tunanin in mai siya ya zo ya baka riba ka siyar. Ni a nawa tunani kenan as a producer, idan har ka yi abu ko fim sai wani izo ɗan kasuwa sai ce yana son isa wannan fim ɗin ya baka riba, to ka siyan mai.
Masha Allah. So akwai
Amma na biyu, plan B, shine idan ba a siya yanda kake so ba, sai ka buga kayanka, ka yi marketing ɗinsa, sai ka siyar.
Kamfanin Alkinana an mai cikakkiyar jita ta ƙasa ta mai kamfanin mai shirya fina-finai, ko kuma a'a ana gudanar da wasu al'amura ne ƙarƙashin Alkinanin har aka shigo da harkar fina-finan a ciki?
Ita an mata rijista a Corporate Affairs matsayin project wanda za ta iya yin fim, za ta iya yin komai, kuma rijista ta ɗauki duk abin da ya shafi harkar duk media da harkar ita fim ɗin da kuma harkar advertisement gaba ɗaya.
So ba fim kaɗai Alkinana yake ba, yana yin sauran abubuwa da suka shafi al'amuran media da sauransu.
Eh, ba fim kaɗai ba. Ba fi har consultation ma duk gaba ɗaya Alkinana na yi.
Kuna da niyyar yin fina-finai da yawa ne a shekara, ko kuma za ku rinka kaman a sha ruwan tsuntsaye ne zuwa ɗan lokaci zuwa lokaci?
To gaskiya Alkinana yana da yaƙinin aƙalla bai yi fim ba kamar guda 4 zuwa 5 A shekara.
a shekara. Kuna so nan gaba za kuna da burin za ku faɗaɗa zuwa rarraba da kasuwanci, ko kuma za ku tsaya iya shirya fina-finan ne kaɗai?
Eh, to gaskiya a yanzu kamar rarraba fina-finan shine dai a gabanmu, muna tunanin maybe za mu buɗe, amma yanzu ba mu kawo wannan gabar ba.
gaba ba Tukuna.
Eh, muna son mu dinga tafiya ɗaya bayan ɗaya, duk inda ka zo guri ka ga cewa ka zo ka samu gada za ta tsallaku, sai ka tsallaka.
Masha Allah.
Eh.
Akwai hukumomi ko kuma bankuna da sukan ba da bashi da tallafi.
Eh, na'am.
A Alkinana tana da niyyar za ta shiga ta ci wannan moriyar, ko kuma a'a kuna ganin kuna da isasshen jarin da zai ishe ku ku gudanar da abubuwan da ya kamata?
Gaskiya dai a yanzu dai bamu da tunanin karɓar bashi na kowane irin banki. Alhamdulillah, kusan duk wani abu da muke tunanin za mu iya fitowa mu yi fim da shi muna da shi. Alhamdulillah, za mu yi fim dai da ya kai daga 1 zuwa 4, za mu iya yin sa ba tare da wani ya sa mana kuɗi ba ko kuma mun ci bashin banki.
Mutane nawa ne suke aiki a ƙarƙashin Alkinana zuwa yanzu?
Eh, to Alkinana a yanzu dai kusan za a samu sama da mutum kamar 10 zuwa 18 haka.
Da suke aiki na salari, ana biyan su duk wata?
Eh, ana biyan su duk wata.
Masha Allah.
Eh.
Akwai fina-finai da ake gabatarwa da yawa waɗanda suka mabambantan saƙonni daban-daban.
Na'am.
Ku a ganin ku a matsayin ku na masu shirya fina-finai, waɗanne saƙonni kuke ganin cewa al'umma Hausa da sauran masu kallon fina-finan Hausa suka fi buƙatar a yi musu fina-finai a kai, wato a tura musu saƙonni akan irin waɗannan matsaloli nasu?
To matsaloli, akwai masu kallo da za ka ga suna magana suna son fim kawai na al'ada. Wasu kuma za ka ga cewa suna son fim na irin zamani wanda zamani izo da shi. To gaskiya kana aunawa ne, saboda in za ka yi abu, in za ka sa kuɗinka abu, kana duba kasuwar kai ma. Idan ka duba kasuwar, to su masu kallon me suka fi so? To akwai wani abu da muke kira consumers wannan Lanas, mu muna tura mutane wani lokaci, ba wai a harkar fim ba. Kamar yanzu in zan wa kamfani promotion ko kuma zan dan musu wani abu, to kamfanin suna da matsala, ba a siyan kayayyakin, amma suna son san meye matsalarsa a wajen jama'a. To akwai mutane da ake turawa sai su shiga cikin al'umma, sai su dinga tambayar ra'ayikansu akan irin wannan abubuwa. Sai ya ga kana dan samun ilimi akan irin wannan abubuwan da yake sa ba a siyan wannan abun ko matsaloli ko irin wannan. To za a ga yanzu kusan da dama mutanen da suke kallon fim ɗin Hausa, za a ga sun fi son abin da yake zuwa da zamani, ɗan rawe-rawe, ɗan waƙoƙi da ake, ɗan harkokin fim na soyayya. Idan ka ce za ka fito da al'adar zalla, akwai masu kallonta, amma za ka iya fito da shi kasuwa ba mai siya, ka kai asara. To kuwa idan har za ka zo ka ce ka yi al'adar dan ka siyarwa da jama'a, ka kuma ka nuna musu, su zo kuma su baka da wannan kayan naka, kaga ko dai ka fasa yin fim ɗin gaba ɗaya, ko kuma ka nemi wata hanya da kake ganin baka cutar da kowa ba. Tun da gaskiya kamar mutane da suke magana cewa ana yin wasu abubuwa wanda yake ba mai kyau ba ne da abubuwa, to kai a matsayinka na producer sai ka yi ƙoƙari ka dinga kamantawa. Ba ka isa kai daidai ba, daidai sai Allah.
Sai Allah, ƙwarai.
Ka yi ƙoƙari ka kamanta, ya za in kamanta, me ya kamata in tura, saƙonni ne wanda zai amfanar da masu kallo, iyaye da su yaran da duk maza da mata da samari masu kallon. To amma ba za ka wafa kowa daidai ba, duk inda ka kai da ka takaita. Yanzu kamar Kukan Ƙarshe, waƙa ɗaya ce a fim ɗin, shi ma a ƙauye muka yi a gindin dandali na Fulani, shi ne kaɗai waƙar da yake fim ɗin. To wani shi burinsa ya ga waƙar ana yin ta na soyayya da sauransu, wani za a ga kuma ba shi yake so ba. To amma muna tafiya da abin da labari izo da shi, kuma labarin da zai isar da saƙo mai amfani wanda zai zama to in mutane suka kalle shi zai zame musu darasi, abun kuma koyo. Kamar wannan fim ɗin shi a Kukan Ƙarshe, ina da yaƙinin in Allah ya yarda duk wanda ya kalle shi to zai yaba mana da ikon Allah.
Masha Allah. Alkinana, mun gode.
To madalla, Allah ya saka da alheri.
Masu kallo, yanda ta kasance kenan a wannan 'yar tattauna da muka yi da Abdallah Tahir Ahmad, wanda aka fi sani da Alkinana, a ƙoƙarinsa na kawo canji da kuma gabatar da sabon kamfaninsa na Alkinana Project, wanda ya taso tun daga ƙasar Saudiya ya bar wasu abubuwa ya dawo nan gida Najeriya domin a wanzar da shi kuma a ci gaba da gudanarwa. Kuma muna masa murna kasancewarsa ɗaya daga cikin jerin rukunin sababbin shugabanni waɗanda za su ji akalar ƙungiyar masu shirya fina-finai ta jihar Kano. Mu je zuwa zaure na gaba.
Daga ni sai ke, daga ni sai ke, daga ni sai ke.
Hadiza Gabon. A ci gaba da halayyarta na taimakawa al'umma da masu ƙaramin ƙarfi da ke neman agaji ta hanyar ƙungiyarta mai zaman kanta. Ta ce jaruma ta Kannywood Hadiza Aliyu Gabon ta kai ɗauki da cappa ga baiwar Allah nan yarinya 'yar shekara 19 da ke garin Ladin Makole a Kano, wato Rahama Haruna.
Ban zo da yaudara ba, ban zo da takura ba, duba da kanki yarinya ni ke ba da yaudara ba.
To ni ma ba zan taɓa gajiya ba.
Ɗaya, biyu, uku.
Haba sahiba ƙawata, na ɗauke ki ƴar uwata, na ki sauke ta ƙawata, na ki ba ki rayuwata don ki samu gata. Ko da azana sai na danka miki kyauta.
Labarin Rahaman dai ya kwanzama a duniya ne tun bayan da ƙwararren mai ɗaukar hoton kati ɗan jarida Sani Mai Katanga ya fallasa labarin yanayin da take ciki a duniya. Labarin da ya fallasu ga jaruma wanda a lokacin take can ƙasar Saudiya domin yin ibada ta umara. Tun dai bayanan suka cika zaurukan sada zumunci da hotunan Rahama, nan da nan sai al'umma suka fara rubuta alhininsu da tausayawa ta sigogi da yawa. Al'amarin da ya jawo wani bawan Allah ya fara buɗe ƙofar taimako, inda ya bawa Rahama kujerar zama irin ta guragu domin sauƙa mata zirga-zirga.
Kai ma kar kai guduna, dan na tafi nai nisa ban so kar kai kirana. Alƙawar za na ɗauka gare ni kai ne mijina.
Tiran indan ƙauye daga jirgi ranar 7 ga watan Janairu sai ta garzaya garinsu domin gani da ido da kuma duba halin da take ciki. Ziyarar da ta samu rakiyar jarumi Umar Gombe da kuma Sani Mai Katanga.
19.
Ke mutumin ne nace?
A haka aka haife ki?
Ladi Makole.
Hatsari ne ko kika faɗi?
Ba polio ba ne kuwa?
Tattaunawar da aka gudanar a gaban mahaifar Rahama tsakaninta da jaruma Gabon ta so sarai matuƙa Tare da baya tausayi ga jama'ar da ke wajen. An ji Rahama na cewa duk halin da nake ciki na kasance mai godewa Allah a kodayaushe. Rahotanni sun tabbatar da cewa an gano Gabon na tsartar da hawaye sakamakon wasu kalamai da ta ji da kuma yanayi na rayuwar Baho da ta ga Rahama a ciki.
Wace ce baban gida?
Dan me ka yaudare ni? Ai ka ce zaka aure ni.
Wannan zai zame mana ishara duk da halin da take ciki, Rahama ta kasance mai son wasa, farin ciki, faram-faram da jama'a tare da godiya ga mahaliccinta, kuma tunaninta kusantuwarta ga Allah zai sauƙa maka komai a rayuwa, in ji jaruma Hadiza Gabon.
Farar zuma zo da farar saka da gani sai ke. Saurara ki ji zancen nan da gani sai ke.
Kamar yadda aka saba, an ga ana sauke buhuna na kayan abinci baya ga makudan kuɗaɗe da suka shiga lalitar Rahama har 50,000. To Allah dai ya bada lada. A ɓangare ɗaya kuma, 'yan kwanaki kaɗan da faruwar wannan muhimmin al'amari, rahotanni suka sanar da cewar tawagar mawaka da suka hada da Ali Jita da Zifi Asnanic, Dija mai waƙa Turanci da kuma darakta Maso Sadiq suka garzaya domin kai irin wannan ziyara ga Rahama.
Na ja ka ja ta ja.
A rawaito cewa bayan ɗimautuwa bisa ga halin da Dija ta ga Rahama a ciki, mawaƙiyar ta yi alƙawarin samar da tallafi wanda zai inganta rayuwar Rahama da ɗan uwanta mai ɗaukata a Baho, ciki kuwa har da maganar karatun boko. Daga ƙarshe a yayin wannan ziyarar ma an ce Rahama ta kwashe sosai.
Ja mun ja ga ja in ja ya ja dan da kai ja class.
Daga ni sai ke.
Masu kallon barkamu da sake saduwa cikin wannan shiri namu na fitattu game da kundin Kannywood. Sunana Abubakar Habib Ibrahim. A cikin wannan sati shirin namu ya ƙara tattaki ne zuwa masana'antar mu ta Kannywood, inda ya zakulo mana wasu shahararrun fina-finai har guda 10. A nan ne shirin namu ya yi gamo da wani gawurtaccen shiri wanda ya zo daga wani ƙayataccen kamfani wanda aka lakabi da Sharif Studios. Kamfanin Sharif Studios kamfani ne da yake can garin Kaduna. A cikin wannan sati kamfanin ya zo ne da wasu jerin shahararrun jarumai irin su Abdul M Sharif, Nafisa Abdullahi, ga kuma Shu'aibu Lawan Kumurci, kai da dai sauransu. Waɗannan shahararrun jarumai sun fito sun zagaya ne a cikin wani ƙayataccen shiri wanda aka lakabi da Janimuje. Shirin Janimuje shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finan nan wato Umar M Sharif. Ƙwararren mai bada umarni wato Mustapha M Sharif shine fa da umarnin wannan shiri. Lallai shirin haɗaka ne na 'yan gida ɗaya, tun daga Umar M Sharif, ga Mustapha M Sharif, ga kuma jarumin na Abdul M Sharif, su ne suka fito suka bada gudunmawarsu a cikin wannan kyakkyawan shiri. Ɗaya shirya, ɗaya bada umarni, ɗaya kuma ya ja ragamar wannan shiri. Shirin Janimuje shiri ne da yake ɗauke da wani salo irin na ta'addanci a cikinsa, inda wani jarumi ya gallabi wasu al'umma a cikinsa. Shirin Janimuje shiri ne da ya dace nasara zo mana ana 10 cikin jerin fitattun shirye-shiryen mu na wannan mako. Daga shirin Janimuje, shirin da ya dace nasara ya zo mana ana 10, muna ɗauke da wani shahararren shiri wanda ya dace nasara ya zo mana ana 9. Shirin da ya dace nasara ya zo mana ana 9 shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finan nan wato Usman Garba. Ƙwararren mai bada umarni wato Algumzak Sak dai shine ya bada umarnin wannan shiri. Shirin ya zo ne daga wani ƙayataccen kamfani wanda aka lakabi da Barumi Movies. Kamfanin Barumi Movies yana ɗauke ne da wasu jerin gwanon fitattun jarumai irin su Adam A. Zango, Al'amin Buhari, Hadiza Zuma da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun jara gaba wani kyakkyawan shiri ne wanda aka lakabi da Yazid.
Duk mutumin da yake manta Allah, to tabbas yana tafiya tare da sheɗan. Allah shi ne gatan kowa.
To abin da ya same ni kai ne.
Ina ɗaya daga cikin waɗanda dalilin su zuciyata ta fashe na mutu.
Wallahi, wallahi, wallahi ba na son ganin ka. Ba na son ganin ka, ka fita min daga ɗaki.
In ban da rainin wayo, for more than 5 minutes ina waje ina maka hon ka ƙi ka buɗe min ƙofa. Ka sa duk yan unguwan nan sai kallo na suke, za su riƙa yawo da ni suna ce mai gadin gidan mu ya raina ni. Baka da aiki kullum a gidan nan sai dai ka ci ka sha, kai ka ci ka kwanta kai bacci.
Arzikin da kake tinƙaho da shi ba kai kai wa kanka ba, akwai samu akwai rashi, kamar tsuntsaye suke su hau wannan bishiyar su tashi su hau kan waccan bishiyar.
Get out! To hell with your uzuri.
Daga shirin da ya dace nasara ya zo mana anatar wato Yazid, muna ɗauke da wani shahararren shiri wanda ya dace nasara ya zo mana ana takwas. Shirin da ya dace nasara ya zo mana ana takwas shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finan nan shi ma wato Abubakar Bashir Mai Shadda. Sannan kuma shirin yana ɗauke ne da wasu fitattun jarumai irin su Halima Yusuf Atete, Rabi Ibrahim Daushe, Adam A. Zango, Sani Musa Danja, kai da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun ba da gudunmawarsu ne wajen jarumar kyakkyawan shiri wanda aka lakabi da Kowa Dalin. Shirin Kowa Dalin shiri ne da ya zo daga kamfanin Friend Studio, a inda za mu ga yaudara da ha'inci, cin amana shi ne ke ƙoƙarin ya ta'addaba wata jaruma a cikinsa. Shirin Kowa Dalin shiri ne da yake nuna cewa lallai dama soyayyar da ba a gina shi dan Allah ba ƙarshen ta lalacewa ne. Shirin Kowa Dalin shiri ne da ya dace nasara ya zo mana a na takwas a cikin jerin fitattun shirye-shiryen mu na wannan mako.
Aminci da girmamawa su tabbata a gare ka, ya gwarzon mazaje.
Amma da Allah ina son san sunan fitilar nan da hasken ta yake so ya ƙone.
Haskenta baya ƙona jiki, sunanta Da Kai Zan Gana.
Kana so na?
Yanzu duk soyayya da kike mu kuma sai kin hada da kuka? Ai sai ki rikita ni.
Ai da ki zai zauna a kasa waje.
Alhaji jina.
Ka ce Alhaji kai ba ka yi faɗi Alhaji ba.
Baka gane ba ne, Alhaji wanda ya je maka so ɗaya. Alhajiji kuma wanda yana zuwa yana zuwa yana zuwa har ya gaji da zuwa.
To ndi haka ne ka ce alajijiya ba alhajiji kawai ba.
Kai zaka tashi a matsayin ka role ɗin da kake bugawa, kai kuma yanzu role ɗin ka zai canza.
Eh, me aka Ba zan tashi a kawali ba.
Zaka tashi a kawali.
Ga kawali na.
Wa? Ni ne kawali? In na yi kawali Allah ya tsina an tashi daga wannan.
Ke manajan.
Shirin da ya dace nasara ya zo mana a na bakwai shiri ne da ya zo daga wani gawartaccen kamfani wanda aka lakabi da Mai Shadda Investment Limited. Kamfanin Mai Shadda kamfani ne daidai yana kamar ƙayatattun shirye-shirye masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa. A cikin wannan sati wannan kamfanin yana ɗauke ne da wasu mashahuran jarumai irin su Adam A. Zango, Maryam Booth, ga kuma Aisha Aliyu Tsamiya da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun zagaya ne a cikin wani ƙayataccen shiri wanda aka yi lakabi da Burin Fatima. Shirin Burin Fatima shiri ne da yake ɗauke da wani darasi a inda za mu ga cewa ba kowace mace bace ta aure wacce take makarantun jami'a take iya jurewa ta yi karatunta da ciki. Shirin Burin Fatima shiri ne da ya zo daga wani kyakkyawan kamfani wanda aka lakabi da Mai Shadda Investment, kuma shirin ya samu kyakkyawan shiri ne daga wajen mashirin shirin fina-finan nan wato Abubakar Bashir Mai Shadda. Ƙwararren mai ba da umarni haziki fasihin gwarzon jan namijin nan wato dai Algum Zak Sak shi ne samu damar ba da umarninsa. Shirin Burin Fatima shiri ne da ya dace nasara ya zo mana ana bakwai a cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako.
Sunana Fatima. Ina zaune da mijina Umar cikin zaman lafiya da ƙaunar juna. Burin Fatima shine na yi karatu. Kwatsam sai kaddara ta afka min sakamakon zama da ƙawaye marasa tarbiyya da kuma ruɗin sheɗan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai na zama abin kyama gurin mijina.
Mijina kullum cikin damuwa yake. Uwar mijina ta sa ni a gaba kullum cikin tashin hankali.
Ke, tashi ki ba mu wuri za mu yi sirri. Kuma za mu yi magana sai kin zura mana ido, me haka?
Sakamakon abortion ɗin da ta taɓa yi a can baya ya haifar mata da matsala a mahaifarta.
Don Allah Umar ka yi haƙuri, don Allah.
Burin Fatima. Fatima.
Kar ki yadda ki ƙara buɗe bakin ki ce za ki mun magana mana. Fatima, na yi da na sanin baki amana da yadda ta.
Na yi da na sanin damar da na baki a baya.
Wai menene dalilin da yasa na aikata irin Me yasa na yau kaina haka?
Amma daga ƙarshe suke yaudare ni. Me yasa Fatima? Me na miki?
Dan Allah ka yafe min, wallahi sharrin shedan ne.
Ai ke ce babban shedaniya.
Burin Fatima.
Daga shirin da ya zo mana a na bakwai, muna ɗauke da wani ƙataccen shiri wanda ya zo mana a na shida. Shirin da ya zo mana a na shida shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finan nan, wato Nazir Ɗan Hajiya. Sannan kuma fitaccen mai ba da umarni Sadiq N Mafiya shine ya samu damar ba da umarninsa. Shirin ba kowanne ba ne illa Furuci. Shirin Furuci shiri ne da ya gamayyar wasu fitattun jarumai irin su Ali Nuhu, Fati Washa, ga kuma fitacciyar jaruman nan wato Hafsat Idris da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun zagaya ne a cikin wannan shiri na Furuci, shirin da ya zo daga wani ƙayataccen kamfani wanda aka lakabi da Ɗan Hajiya Films Production. Kamfanin Ɗan Hajiya Films Production, idan ban manta ba, kamfani ne daidai yana kama da ƙayatattun shirye-shirye masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa. A cikin wannan sati wannan kamfanin ya zo mana da shirinsa dai wanda ya dace nasara ya zo mana a na shida.
Ashe dama kana da wata matan bayan Nuratu.
Mata na guda biyu.
Amma me yasa baka haɗa su waje ɗaya ba duka?
Wai na son miki tambaya. Shin kin zo ki min tambayoyi ne ko kuma tsiye kika zo ki?
Wai da me kike takamar ki ƙoƙarin ki jare ni a makarantar nan? Dama jira nake kawai ki shigo gona ta in yi maganin ki.
Tsalle ɗaya kai ka faɗa cikin rijiya, kuma hakan na iya jefa ka cikin tashin hankali.
Ka dinga taso harshenka da irin wannan mummunan kalami. Faris, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kar ka sake ka cutar da ɗan uwanka da harshenka da hannunka. Ka zama mai haƙuri a koda yaushe a lokacin da kake.
Abin nashi ya wuce gona da iri, tura ta kai bango.
Kwantar da hankalinka, babu wani abu da ya isa yi.
Ki taimake ni dan Allah, dan Annabi, kamar yadda Allah ya taimake ki.
Furuci.
Daga shirin da ya dace nasara ya zo mana a na shida, har ila yau muna ɗauke da wani ƙataccen shiri wanda ya dace nasara ya zo mana a na biyar. Shirin da ya dace nasara ya zo mana a na biyar shi ma shiri ne da ya zo daga wani ƙataccen kamfani wanda aka yi lakabi da Kamal International. Kamfanin Kamal International kamfani ne da ya daɗe yana kawo mana ƙatattun shirye-shirye masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa. A cikin wannan sati wannan kamfanin yana ɗauke ne da wasu tattun jarumai irin su Ali Nuhu, Falalu A. Ɗorayi, Hadiza Muhammad, kai da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun zagaya ne a cikin wani ƙayataccen shiri wanda aka yi lakabi da Umar Sanda. Kamfanin Umar Sanda, ko kuma in ce shirin Umar, shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finan nan wato Abubakar Bashir Mai Shadda. Sannan kuma shirin ya samu ƙwararren gudunmawar ƙwararren mai ba da umarnin nan ne wato dai Kamal S Alkali. Shirin Umar Sanda shiri ne da ya dace nasara ya zo mana a na biyar a cikin jerin fitattun shirye-shiryen na wannan mako.
Kun ci abinci da ko?
Kai ma ka san ba da zai ci abinci a gidan nan. Babu kai.
Kuna jin yunwa amma ku zauna haka idan ban dawo ba fa.
To ka riga ka sabar mana, shi yasa ba wanda zai iya ci sai in kana nan.
Ya kake kan fara yau?
Kwana ne ina karatu.
Dakata, dakata. Naman sallah.
Kisan kai muka yi.
Kisan me? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yau kimanin mako 3 kenan dan kwamishina na wannan garin ya bata, an neme shi an rasa. Hudu Bazara ya ganka a cikin motar Nura mako guda baya da ya wuce.
Umar Sanda.
Shirin da ya dace nasara ya zo mana a na huɗu shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finan nan wato Kabiru Musa Jammaji. Sannan kuma shirin an ɗauke shi ne a cikin harshen Turanci, a inda za mu ga wasu fitattun jarumai irin su Nuhu Abdullahi, Sani Ma'azu Jos, Umma Shehu, Ibrahim Mandawari, kai da dai sauran su ne suka fito suka zagaya a cikin wannan kyakkyawan shirin. Shirin ba kowanne ba ne illa Zaris Ewe. Shirin Zaris Ewe shiri ne da ya zo daga kamfanin Jammaja Production, a inda za mu ga waɗannan fitattun jaruman su ne suka fito suka zagaya a cikinsa.
A inda za mu ga shirin yana ɗauke ne da wani darasi ko kuma wani salo na labari, a inda za mu ga cewa wani fitaccen jarumi ne yake karatu a cikin jami'a, amma kuma wani malamin sai yana nema ya ta'addabe shi. Shirin ko kuma ya zai kasance, sai mun kalli cikin shirin Zaris Away, sannan za mu ga irin waɗannan darasi. Shirin Zaris Away shiri ne da ya dace nasara ya zo mana a na huɗu a cikin wannan jerin fitattun shirye-shiryen namu na wannan mako.
Just give in to me once and see how I will contribute to your success in this school. Fadila.
Dr. Bello, I'm not a bad girl.
You are very disappointing.
This is Dr. Bello. He's a childhood friend of mine.
You are a small boy who knows nobody and nobody knows you. Thinking of opposing Dr. Bello? No way.
It is better to live on your legitimate income than by exploiting others.
Stupid boy are you?
With due respect, sir, this is a form of corruption.
How dare you?
You don't know how much I value money. Money!
Just give me my money or I will reveal your secrets.
You are nobody, Aisha. You can't intimidate me. Get out of my office.
There is a way coming soon.
Fitattun jaruman nan dai irin su Adam A. Zango, Hafsat Idris, Sadiya Muhammad su ne suka fito suka ba da gudunmawar su ta ɓangaren jan wannan salon labari. Wannan labarin ba kowanne ba ne illa Ankon Biki. Shirin Ankon Biki shiri ne da ya zo da kamfanin Miya Enterprises, sannan kuma shirin ya samu kyakkyawan shiri ne daga wajen mashirin shirin fina-finan nan wato Mahmud Miya. Kwararren mai ba da umarni Algum Zak shi ne samu damar ba da umarninsa. Shirin Ankon Biki shiri ne da ya dace nasara ya zo mana ana uku a cikin jerin fitattun shirye-shiryen mu na wannan mako.
Amma fa sun yi kyau.
Ankon ƙawata Fa'iza ne, 12,000 ne kaɗai ba tsada.
Ke dai wallahi ba kiya soyayya ta Allah ta tsakani da Allah wallahi tallahi.
Kana nufin zan ji kunya cikin ƙawaye na?
Duk da wannan ankon da na saya miki guda uku, still kina neman wani abu a hannuna?
Wallahi baka isa ba, don ba zan taɓa zama zakan ƙawaye ba.
Wanne irin gasu rogo ne kai? Ya za ka gaya mata abin da baka da shi ba mu da shi?
Auren ƙawata za a yi, aminiyata kuma ƴar uwata. Ba ku da nisa da wajen.
To ina gate pass?
Kin ga gate pass. Idan kin zo da shi a banki ki shiga, in baki zo da shi ba kuma a yi miki checking out.
Ankon Biki yana nan fitowa.
Shirin da ya dace nasara ya zo mana a biyu shi ma shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirya shirin fina-finan nan wato Rabiu da King tare da haɗin gwiwar Abubakar Bashir Mai Shadda.
Salamu alaikum. Ana sallama da mai garin garin nan, garin birnin Gargali.
Wayo Allah, an cuce ni, murjani na.
To wallahi duk wanda ya ɗauki murjanin nan kowa shi a garin nan sai na binciko shi.
Wace kutu.
Ngo wannan.
Gaishe ka sallau kuturu.
Kai ne kuturu.
Kai sallau kuturu. Tana idan.
Kowa ya ga kuturu ba ne an ki muku. Murjani.
Allah ba ka yi wa rai. Kaga kuma yadda Allah ya yi da ɓarawon ka.
Allah ɗu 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 Allah ɗu Allah ni ne mai ƙarya.
Hatara dai, hatara dai. Ba a zagi a fada.
Zama ai har da ku ai.
Me dalili?
Ba kuna gari aka yi sata ba? Babu ɗana ba auren ƴar kutare.
A mu ko a so mu. A ba mu ko a hana mu. Idan an ba mu ba.
Wannan shirin ya zo ne daga wani shahararren kamfani wanda aka yi lakabi da Shu'aima Movietone. Kamfanin Shu'aima Movietone yana ɗauke ne da wannan labarin wanda aka yi lakabi da Mujaddadi. Shirin Mujaddadi shiri ne da za mu ga wasu fitattun jarumai irinsu Adam A. Zango, Halima Yusuf Atete da dai sauransu ne suka fito suka ja ragamar wannan shirin. Shirin ya samu kyakkyawar gudunmawar ƙwararren mai ba da umarnin ne wato Hassan Giggs. Shirin Mujaddadi shiri ne da ya dace nasara ya zo mana ana ɗaya cikin jerin fitattun shirye-shiryen na wannan mako.
Amma na rantse da tsufarki, ko da mutuwa za ta riske ni, sai na nema miki lafiya.
To amma ka sanar da shi saƙon mutuwarsa a cikin kunnensa?
Sarki Jahamu ya shiga bala'i. Da abin da ya tara sai ya ƙare a wajen neman magani. Mulkin da yake takama da shi ya sakuce daga hannun shi kenan.
Hakika sarkin ƙasar nan naku mugu ne, ba shi da tausayi.
Ba zan iya daina tuna wannan kisan da aka yi mishi ba. Dole ko yaya na rufe idona, dole sai na ga wannan kisan wulakancin da aka yi mishi. Ba zan iya daina kuka ba, kuma ba zan iya daina tuna shi ba har yadda ƙasa ni ma za ta rufe idona.
Man kana thawbahu khairun min amalihi. Amaluhu amal jabbirina wa thiyabuhu thiyabul anbiya. Na san baka san me nake ba.
Mujaddadi.
Wai balbutin nan gaske ne?
Me ka gani?
Ai inda gaske ne, da zai bani lafiya.
Ambaci sunan Allah subhanahu wata'ala ne, domin shi ne kaɗai yake taimakon kowa ba rana.
Mujaddadi.
Da shirin Mujaddadi muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na fitattu gwamnar kundin Kannywood. Idan kuna da wasu ƙorafi ko kuma shawarwari da za ku iya bamu akan wannan shiri namu na fitattu gwamnar kundin Kannywood, za ku iya ziyartar shafukanmu na yanar gizo-gizo ko kuma in ce shafukan sada zumunci. Sunana Abubakar Habib Ibrahim nake cewa bari in koma in sada ku da Aminu Sharif domin nannaɗe mana tabarma wannan shiri. Aminu Sharif, gare ka.
Masu kallo, da waɗannan jerin fitattun fina-finai guda 10 muka kawo ƙarshen shirin a wannan mako a wannan lokaci. A madadin duk waɗanda suka taimaka wannan shirya kawo ga akwatunan talabijin ɗinku, ni Aminu Sharif da na shirya na gabatar nake cewa ma shiri na gaba insha Allahu, ma'asalam.